Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Muna cikin tafiya APC a da, amma yanzu mun bata mun dawo PDP mai gaskiya.
In aka rabu da ayin Jafaru sai a ɗaukaka, saboda me ita zakanya ce mai farin jini ce a siyasa.
An zo an ɗau jam'iyya an ba wanda bai cancanta ba, ya kamata duk wanda za a ba a ɗauko mai ilimi a bashi.
Ka dawo karɓi wannan tsarin za su jefa ka, in kuma ka ƙi ne maka gargaɗi.
Waɗannan da ma wasu sauran batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Abdulkadir Yusuf Gwarzo ke muku sallama da farin cikin sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutu wanda ka zamo tarnaki ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan. Baya ga baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki ƙarƙashin sashi na 39 kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba da dama. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya ce ba za a fahimci tsarin ayyukan da ya bullo da shi ba sai bayan ya sauka daga mulki a shekara ta 2023. Shugaban ya bayyana hakan ne lokacin da yake naɗin shugabannin hukumar kula da asusun zuba jari na ƙasashen waje a Najeriya. A wani jerin biki da aka gudanar a fadar gwamnati da ke Abuja, shugaba Buhari ya buƙaci sabbin shugabannin su mayar da hankali wajen ganin an sake samun ƙarin zuba hannayen jari da zai taimaka wajen tayar da komaɗar tattalin arzikin wannan ƙasa, yayin da ake hasashen farashin ɗanyen mai zai faɗi zuwa dala 40 akan kowace ganga kafin shekara ta 2030. Shugaban ya jaddada matsayin gwamnatinsa na ƙirƙiro da ayyukan dogon zango da shirye-shirye da za su samar da ayyuka ga 'yan Najeriya. Hakan dai na zuwa ne lokacin da masana ke ci gaba da yin tsokaci kan sauke ministan aikin gona Alhaji Sabo Muhammad na Nono da kuma na wutar lantarki Injiniya Saleh Mamman. Farfesa Kamilu Sani Fagge na Jami'ar Bayero ya ce tuntuni ya kamata shugaba Buhari ya yi wa ministocin ƙasar nan garan bawul a matakai daban-daban. Farfesa Kamilu ya ce wannan mataki ya zo a ƙurarren lokaci, la'akari da yadda tun da wuri al'umma suke fatan samun gyara a cikin gwamnatin ta shugaba Muhammadu Buhari.
Ministocin nan tuntuni 'yan Najeriya suke da shauƙin da ɗokin cewa za a samu canje-canje a tsarin ministoci, ko Allah zai sa gwamnatin a samu karsashi, a samu sabon jini a inda za a warware wasu daga matsalolin da suka addabi Najeriya. Don haka dai wannan abun gaskiya za a ce ya yi kaɗan kuma ya zo a makare. Kamar yadda Hausa suke cewa da babu gwamma ba daɗi. Wannan ɗin watakil alama ce ta shi shugaban ƙasa ya fara sauraron ra'ayin mutane da bukatunsa, kuma da alamu idan hakan ta ɗore watakil cikin wannan 'yan shekaru 2 da suka rage za a ga wani ɗan bambanci na taku da tafiyar ita gwamnatin. Don kuma batun da ake shi ne su ministoci daman a tsarinmu na Najeriya ana zaɓar su ne da nau'i biyu. Na farko dai cewa ministoci ana zaɓar su ne saboda ƙwarewarsu da kuma gogewarsu, to wannan yakan sa shi shugaban ƙasa ya zaɓe su domin su taimaka mushi a aiwatar da ayyukan gwamnati. Sannan kuma a tsarin mulkinmu akan zaɓi ministoci ne don su wakilci kowace jiha. Aƙalla cikin majalisar gudanarwar tarayya, aƙalla kowace jiha ta zamanto tana da aƙalla minista guda ɗaya. Don haka wannan cirewa da aka yi na minista daga Kano, duk da akwai wani ɗan Kano a ciki, amma mutanen Kano mu muna sa ran cewa kamata ya a mai da wannan gurbi a samu wani ɗan Kano, ko da ba a wannan ma'aikata ba ne, a ce dai an sake samun wani ɗan Kano ya shiga cikin majalisar gudanarwar tarayyar Najeriya.
Farfesa Kamilu Sani Fagge kenan, masanin siyasar duniya. Wala Allah irin waɗannan matsaloli ne suka sa Abdullahi Mai Kana Zara garzayowa wannan fili da faɗin cewa sun ji daɗin wannan mataki na shugaban ƙasa, domin kuwa sun daɗe suna haskaka wa gwamnatin irin waɗannan mutane.
Mu gode wa mai girma shugaban ƙasa, mu gode wa fadar shugaban ƙasa. Ashe kiraye-kiraye da muke yana jin mu kuma ya ji mu. Duba da wannan minista da aka cire na gona ya nuna wannan kiran da muka yi an ansa mana, kuma al'ummar Najeriya da al'ummar jihar Kano, musamman arewacin Najeriya, muna godiya da cire shi da aka yi, domin lokacinsa noma baya yi, noman ya ƙara taɓarɓarewa, domin tun daga Gezawa har garin su Gabasawa har guri ba talakan da ibawa injin ban ruwa da zumman noma. Sannan a baya idan an yi ministoci zuwa suke duk sati biyu su zauna su taimaki mutane, mai makaranta a biya masa karatu, mai kasuwa a sallame shi, mai aikin yi a bashi. Allah ya ji kan Musa Gwadabe ba dan ya mutu ba, a haka ike lokacin da minista ya ajiye jaka kuɗi duk mai buƙata a biya masa. A wannan gaba kuma nake gaya fa da shugaban ƙasa, an kashe maciji ba a sara kansa ba. Na tsaro ma akwai buƙatar i matsa, domin tsaron baya i in dai har Zamfara za a yaro sama da 100. Sannan inda ake noma dukkan manomi arewacin Najeriya an firgita mutane an baza masu. To mu 'yan jihar Kano muna kira a kuma waiwaya, ita ma kujer ɗaya ba ta da amfani a gurin al'ummar jihar Kano da kuma al'ummar Najeriya.
Amma wancan minista da aka cire, anya zai zama alheri musamman ga Kanawa? Ga misali a ce a tsakiyar damuna an cire ministan noma kuma ɗan jihar Kano aka cire.
To ai noman fadawa rami akai ja'yan ai baya
Duk tallafin da aka ce an bayar na noma da ƙoƙari da
noman baya koma a ina ba mu gani ba, ga manoman nan sun rasa inda za su je su samu tallafin alaji, babu tallafi. Da haka muka gode kuma muke so a wannan gaba in Allah ya sa wannan kujera a canza mana ita, ga kokoran mutane da suka taimaki wannan tsari, musamman Suleiman Abdurrahman Kawu Sumaila ya yi wahala komai ya rasa a wannan tsarin ya rasa. Kalli Nasiru Baban La'ila ya rasa komai shi ma akan mai girma shugaban kasa. Wannan kujera muna addu'a idan ta dawo mana ya zamana a cikin wannan mutum biyu ɗaya daga ciki irungume ta, domin za su taimaki talaka, za su taimaki al'umma jihar Kano, kuma ɗan siyasa zai je gurin inuwar ya huta.
Abdullahi Mai Kana Zara kenan, ɗan siyasa a ƙaramar hukumar Nasarawa. Da yake kuma mun dawo Kano baki ɗaya, bari mu yada zango a tsakar gidan jam'iyyar APC da take fama da nata rikicin cikin gida tun bayan da aka ce mai ɗakin gwamnan Kano ta nuna magajin buzun kujerar lamba ɗaya da ake samun taci ba taci ba tsakanin gidan Sanata Barau da kuma kwamishinan ƙananan hukumomi. Ko da dai daga baya gwamnatin ta ce gurguwar fahimta aka yi wa zancen gwaggon Kanawa. Alhaji Musa Abdullahi guda ne daga cikin masu kare tafiyar kwamishinan ƙananan hukumomi, ko da dai a wannan lokaci ya shigo ne da ganin baiken yadda Sanata Barau Jibril ke gudanar da siyasarsa. Sai dai ya fara da yaba wa gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje kan aikace-aikacen da yake gudanarwa Kanawa.
Babu wani wanda ya yi aiki irin gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, domin ya fito da Kano gaba ɗaya da kuma arewacin Najeriya gaba ɗaya. Kuma muna godewa ɗan sarki jikan sarki da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da wannan general, ba kumanda ba, general gwaggwa daina ce masa kumanda, ya tahi daga kumanda shine general, yana ofis yana ba da umarni. Aminu Black shine kumanda, sarkin yaƙi, domin bai taɓa rawa ba a wannan harka tun da aka fara. Saboda haka muna kuma gode masa kuma muna masa jinjina.
A lokacin da baba yake ta yabo akan waɗancan jagorori, amma ana ganin akwai ƙalubale matuƙa a tsakar gidan jam'iyyar APC Kano.
Abin da yasa nake gaya maka ɗan jarida, ina tausayin wasu. Yanzu wannan yaron da aka jefa shi a cikin rami, Shitu, ina tausaya maka, kai wa Allah da annabinsa. Shitu, kai shiru da bakinka, kura da garin malam da Madobi ta Ganduje ce, ba ta 'yan ƙungiyar taɓare ba. Saboda haka Barau ai shine shugabanta, shine shugaban ƙungiyar 'yan taɓare.
Zuwa 'yan ƙungiyar taɓare?
Ka dawo ka bi wannan
Amma yaushe har suka barar da jam'iyyar APC?
Ka dawo ka bi wannan tsarin, za su jefa ka, in kuma ka ƙi ne maka gargaɗi.
Ba wai ga Alhaji Musa Abdullahi ba, shi ma dai Musa Muhammad Gwagwarandam cewa yake Sanata Barau Jibril ya ciri tuta, don haka gidan sanatan shine abin bi a tsarin siyasa.
Yau kadan ka ji maganar Barau Jibrin a Kano, magana ce ta alheri, ta taimakon mutane, magana ce ta titina, magana ce ta ruwan sha, magana ce ta makarantu, magana ce ta empowerment kala-kala, kekuna, babura, motoci. Maganar da nake ma magana Sanata Barau Jibrin ce. To amma wancan layin da suke rigima da Sanata Barau Jibrin su Ogzaba, yau ba za ka taba ji yau wa'annan mutanen sun tara mutane ko da kekuna sun raba 'ya'yan talakawa ƙwaya 10 a aljihunsu su dinga zuwa makaranta ba.
Baka jin kwana-kwanan nan an jiyo yadda su ma suka fitar da tsarin Bayar da tallafi a ɓangarori daban-daban kuma an ga sun.
Wannan zagaye suke local gamman matar mai girma gwamna su ne suke wannan zagayen, wannan kaya ne na gwamnati. Mu maganar da muke, kamar yadda Sanata Barau Jibrin yake ɗebowa a aljihunsa.
Waye tabbatar ma da cewa aljihun sai?
Ina tabbatar ma cewa wannan empowerment din Sanata Barau Jibrin, ai shi ba wai giran ne da shi ba, sana ana turo mai da kuɗi. Maganar da nake ma a aljihunsa yake rabawa. Saboda haka mu maganar jihar Kano magana ce Sanata Barau Jibrin. Saboda haka muna godiya ga Allah, mun ji mai girma gwamna
Amma kafin nan, iya abubuwan da ake warewa na ayyukan mazaɓu da sauransu ba da ake baiwa sanatocin.
Constituency project ne, su ne suke tafiya a titina da makarantu, amma maganar sayan babura, motoci, maganar da nake maka magana ce aljihun. Saboda haka muna godiya ga Allah, mun ji mai girma gwamna yau ya ce a jihar Kano ba zai danka ta hannun marasa ilimi ba. Saboda haka observer, sai ku nemi babura ku biyan ke. Wallahi ina tabbatar maka da cewa most of them na mutanen da suke zuwa suke sukan Sanata Barau Jibrin.
To sai dai fitar Musa Muhammad Gwagwarandam ke da wuya, sai muka samu bakuncin Sagir Kana Bara Yola, wanda ya shigo yana faɗin cewa babu wanda ya cancanta ya gaji buzun gwamna Ganduje a shekara ta 2023 face Sanata Barau Jibrin, duba da yadda yake samarwa al'ummar yankinsa kayan more rayuwa.
Sanatan Kano ta Arewa Barau Jibrin Maliya fatan alheri da sake yi masa kaimi akan ayyukan alkhairi da ake yi wa al'ummar Kano ta Arewa da su ma al'ummar jihar Kano baki ɗaya, a saki ruwan nan na Maliya ijika kowa da kowa a jihar Kano. Na biyu, ina yi wa mai girma gwamnan jihar Kano godiya, Kadimul Islama Dr. Abdullahi Umar Ganduje, bisa yadda muka jiyo shi mu al'ummar gidan Barau Jibrin Maliya yana bayyana wa al'ummar jihar Kano cewar wanda zai gaji buzun gwamnatinsa sai mutum mai ilimi, sai mutum mai haƙuri, sai mutum wanda yake al'amuran al'ummar jihar Kano su ne a gabansa.
Wancan gwanin naka ya zai yi da kalubalen da ke wato tare da shi na cikin gida a jam'iyyance?
To abin da nake so in shaida maka anan shine Barau Jibrin Maliya tun tunda aka fara maganar nan ta takararsa ta gwamna a jihar Kano yake bayyana al'ummar jihar Kano cewar shi fa a gurin Allah yake nema ba a gurin wani ba. To alhamdulillah, ana tsaka da wannan tafiya sai ga 'yan tsakar gidan mai girma gwamna su SA Yusuf Ali Tumfafi sun fito suna bayyana al'ummar jihar Kano cewar su ma fa suna tare da Barau Jibrin Maliya. Can muka jiyo shi ma Murtala Alasan Zainawa, su ne 'yan gargajiyar Gandujiya, su Hamza Buhari ba kwana, su ma fa suna tare da tafiyar nan ta Barau Jibrin Maliya.
Amma baka jin tallan gwani ne kowa kuma zuwa yake tallata nasa, alabashi masu zaɓe su alƙalanci.
Mu duk wanda ka ji ya fito daga gidan Barau Jibrin yana tallan takarar Barau Jibrin, ayyukan alheri muke faɗe, me aka yi wa jama'a, me aka yi wa dagatai, me aka yi wa hakimai, me aka yi wa ɗalibai.
Sagir Kana Bara Yola kenan daga jam'iyyar APC. Mu je ga kalaman Muji Sigam Jingau, wanda ke sanya rigar kariya ga jagabar yafa jan mayafi na amana a jam'iyyar PDP a in Jafar Fage.
Ai shi Barau Jibrin ba shi ya garzo man bara ta aka bashi. Hajiya in Jafaru, ina so ku gane wani abu. Ba wata mace a jihar Kano, ba wata mace ko a Jigawa da ta isa da haɗa ɗan kwalinta da Hajiya in Jafaru Fage. A'a, mu burin mu dama yara su samu abinci. Yara da aka hofantar shi muke so kullun su sami yanda ake su ci abinci. Wa'annan yaran na rantse da girman Allah ba za su iya kwatar ku a hannunmu ba.
Ya kawo wannan tashin tashin.
A wai abin da yake faruwa magana ce ta a doki buzu kuma a ƙara dukan buzu. Magana ce ta an yi rawa ko ba a yi rawa ba. A'a, magana ake a zahirin gaskiya, malamai sun gani kuma ba su ji daɗi ba. Saboda haka siyasa daban, irin wannan abu na ban dariya ko kuma wannan abu na ban takaici daban. Ba wacce ta isa ko wanda ya isa a jihar Kano ya ce shine yake da abun faɗa akan jagororinmu na Kwankwasiya. Ina so ka gane wani abu, turnukun da ke gaban su na wancan sanata, na rantse da Allah ya fi ƙarfin su. Saboda haka wannan ya bi ƙarfin ku, bayan da za ku da shi ballantana ku ta rugoshin jirgi zakanya.
Ku yan jam'iyyar hamayya, me yana ku na faɗa musu ciki?
Ga algarara kwantai a faranti, wallahi sai dai a kona domin ba mai siya, ba kuma wani abu da za ku yi domin ku samu farin jini. Na gane so ake wai a rabu da Ayin Jafaru sai a yi suna, in aka rabu da Ayin Jafaru sai a ɗaukaka. Saboda me? Ita zakanya ce mai farin jini ce a siyasa.
Mujisigam Jingau kenan, guda daga cikin masu kare tafiyar tsohon gwamnan Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. To amma a ƙaramar hukumar birni, Honorable Iliyasu Koki ne ya shigo da fayyace nagartar wakilinsa a zauren majalisar wakilai ta ƙasa.
Duba da yadda yake kawo mana ayyuka na ci gaba da taimakon al'umma, yara 'yan makaranta, ka duba mutum 100 da ya ɗauka ya kai su karatu, a ciki ba wani zai iya zama gwamna, wani zai iya zama sanata. To a gaya mun ɗan majalisa ko wani wanda ya taɓa yin irin wannan abin. Saɓanin waɗanda suke zuwa suna rigima, su suka haɗa rigima tsakanin mai girma gwamna da Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, ba ƙaramin ɗasa ake ba, ake Gana yanzu waɗannan mutanen sun haɗa kitimurmura, sun je sun gaya mai girma gwamna shi abin bayansa. To ka ga yanzu Allah mun gode maka. Shi wannan mai kududdufi, mai girma gwamna, a duba duk wani kango da aka ga zai amfani al'umma a ba da shi kyauta domin a gina abin da zai amfani al'umma, ba ma kududdufi ba. To zabiyan birni yanzu siyasar sa mun murƙushe ta. Yanzu ka duba gani mai girma shugaban ƙasa ya fara kwaskwarima a ministocin nan. Yanzu dubu na nonon nan, me na nono da wanda za a fashi damu a minista. Ai mun ji daɗi da aka tabbake shi. Kuma wallahi duk mutumin da zai dace shi a bankin da wallahi tallahi a siyasance sai mun ga bayansa. Mun ga bayan ɗaya wanda ya je ya haɗa kai suka je aka kulle ƙofa. To yau ƙofa mun buɗe ta mun kore shi daga minista. Ba ƙaramin ci gaba ba ne wannan. Dan haka sauran mai hana giwaye bacci. To manya manyan giwayen da zai hana bacci a nan gaba suna da yawa. Ina kira da mai girma gwamna ka jawo shi a ban Ibrahim Sharaɗa jikinka domin shi ne mai taimakon al'umma. Yanzu ka duba kantoman nan jiya yadda yake barin zance. Alaji magana ake ta dimokuraɗiyya, amma ka tafi kana sakin layi kana sakin zance. Ya kamata duk mutumin da za a ba jam'iyya a ba wanda yake idan ya magana mutane za su fuskanci abin da yake. Amma an zo an ɗau jam'iyya an ba wanda bai cancanta ba. Ya kamata duk wanda za a ba a ɗauko mai ilimi a bashi.
Ilyasu Koki daga jam'iyyar APC karamar hukumar birni. A karamar hukumar Fagge kuwa Halliru Salisu Abdullahi ne ya shigo da martani ga wani ɗan siyasa kan batun taɓa mai gidansa a shugabancin jam'iyya Abdullahi Abbas.
Da hankalin wannan abokin namu Bello ne ya shaɗa game da taɓa mai gidanmu Abdullahi Abbas ɗan sarki jikan sarki, saboda ɗan sarki jikan sarki ba sa'an sanata mai ba ma kai Bello ne ya shaɗa. Kada ka manta gudunmuwar da mai gidanka Haidar ya shaɗa ya baka a siyasa da ta rayuwar kama gaba ɗaya, kada ka manta. Kuma za ka taɓa mutane iyayen gidansa masu daraja. Muna jama kunne a hawe naka tare da ɗan sarki baki rijiya ba wajen wasan yaro ba ne ba, saboda in ka shirya mun shirya. Saboda mai kai a siyasa ina kake? Saboda a gidansa ganin ma waye kai a gidan mun a fadan mun amma kan ka je gidan mun mu muke a gidan mun shi kai a gidan mun ban da nake dinga taɓa mutanen ma daraja irin sa Haidar ya shaɗa. Muna fatan mai girma gwamnan jihar Kano
Amma ba ka jin cewa taɓo su aka shi yasa su ma suke mayar da martani?
Sai ga mana ya taɓo su. An wa tarbiyyar da aka ba mu a siyasa ba mai dama taɓa kowa ba, mutuncin kowa ba. To amma abin nashi ya fara shi wuce gona da iri, saboda mu a siyasa mu'amala ce siyasa. To muna fatan mai girma abin da gwamna ya ce shi za a yi. In Allah ya yi ma fatan daga liman sai na ibiza Dr. Nasiru Suga shine gwamna ƙarƙashin jagorancin su Minta Ishak ya saka jagora municipal dan Bello ne haka manta Haidar shi ya gidan Minta Ishak, in baka manta ba mu muka kama ne aka gidan Minta Ishak.
Da yana wannan gidan kuma yanzu ya ce ya
Dama dan gidan ba ne ai, ƙarƙashin jagorancin ciyaman Haidar Ishak shi ya kai ka gidan Minta Ishak, ba ma wani ba. Muna yawa muna ran kasa ba bakin ciki ake ba, amma hawa ne ka tare dan sarki Haidar ba sa an gaba mu ma ba sa an gaba a dakarun yaki ba ma dan sarki ba. Sanata mai gashi ya fi ƙarfin ɗan sarki, kana cin arzikin sanata mai gashi sun wai cin arzikin ɗan sarki saboda garin na iyayensa da kakanninsu.
Halliru Salisu Abdullahi a jam'iyyar APC. Idan shirin namu ya tsallaka jam'iyyar APGA kuwa, Comrade Hassan Dan Adasa mai gune ke kira ga 'ya'yan jam'iyyar APGA a matakai daban-daban da su yi amfani da wannan lokaci wajen yin katin zaɓe, kamar yadda hukumar zaɓe ta ƙasa ta ba da wannan dama.
Kira ga al'umma su ne waɗanda suke a jam'iyyar APGA ɗin kafin yanzu da su sabunta katin su na jam'iyya kuma zai su katin ɗan ƙasa wato permanent voters card, waɗanda kuma ba suke da ra'ayi na jona jam'iyyar su ma su je local government ɗin su domin sabunta katin jam'iyyar su kuma su shiga jam'iyyar ta mu ta APGA a local government ɗin da suke.
Ita APGAn ta fara sabunta rijistar magoya baya ne?
Yawwa, yanzu haka ana kan yi insha Allah a kowace local government a faɗin arewacin Najeriya.
A dukkanin ofisoshi kenan?
Yawwa, ofisoshin jam'iyyar da suke a local government kowace arewacin Najeriya.
Wani sai ya ce APGA ta yi sanyi, jam'iyyar APC tana cewa mutane al'amura na alheri, kuma APGA yanzu ta ce za ta shiga wannan rigima. Baka ganin abin da bai faru bara ba ba zai iya faruwa bana ba?
Wannan abu ne na Allah, kuma Allah shi ya san abin da gobe za ta yi. Man ba wanda zai iya ce maka cewa yanzu musamman wannan 2023 in ta sha bamban da sauran abubuwan.
Me bambanta ta?
Bambancin ta shine mutane sun gaji da jam'iyyar mai mulki ta yanzu, kuma Allah ne shi Allah dai shi ya san abin da gobe ta kunsa.
Kun zagaya kun karɓi ra'ayin jam'iyya, mutane al'umma sun ce sun gaji.
Wannan al'umma, wannan kowa ya sani, wannan kowa ya sani cewa al'umma sun gaji, kuma in Allah da za mu kawo kujerun mu, yan takarar mu a kowane mataki na mukamman na siyasa.
Wani sai ya ce wannan jam'iyya ta APC gashi nan tana tafi da hanyoyin jirgin ƙasa a dukkanin manyan jihohin ƙasar nan, tana tsarge su, gashi nan tana sa layin dogo na gas yana zuwa sauran jihohi ciki har da nan arewa an fara gani, ga yan fawa ana ta bawa matasa kuɗaɗe. Wannan baka ganin kamar jam'iyyar APC ba abin kirki kwatai ba?
To yan fawa alhaji an ba mutum 30,000 kwanan, in ma yana da aure yanzu 1,000 ba sai masa kwanan shinkafa ba, rana ɗaya ba zai yiwu ba. Sannan kuma abubuwan a arewa musamman nan jihar Kano akwai abin da aka shiga shi gidan APC ta yi shi na a zo a gani.
Wannan babu wani abin Allah ya da ba wani abu da APC ta wanda za mu zo mu ji tsoro na cewa ba za mu iya fitowa takara a 2023 ba.
Comrade Hassan Dan Adasa mai guda ga jam'iyyar APGA. A ƙaramar hukumar Kibiya kuwa, ɗan Asabe mai shayi ne ke shaida wa duniya tabbatuwarsa a tsakar gidan jam'iyyar PDP tare da dangwarar da shahadarsa ta jam'iyyar APC.
Muna cikin tafiya APC a da, amma yanzu mun bata mun dawo PDP mai gaskiya, saboda Garba Fammar mai adalci ne.
Wani irin tagomashi kuka samu a wannan mazaɓar?
Gaskiya ai dai kawai a ja a rufe, ba iya bayyana, an bayyana irin abin da imana na baya. Tunda Garba Famma a kwanan nan mu ya zo ya mana abin alkhairi, dole mu ko muka ce kai kwanmu da kwarkwatan mu za mu koma mu bi jam'iyyar da mun samu ci gaba sosai da sosai. Ya yi mana fubohal, ya yi mana ya ja yaran mu, ya nuna mana hanyoyi da za mu kai su makaranta. Kaga kwa dole mu bi mai gida. Kira da za mu mu Allah ya mana jagora, Allah ya sa ita mataki har na gwamna.
Matashi ɗan Asabe mai shayi kenan, sabon ɗan jam'iyyar PDP a ƙaramar hukumar Kibiya. Yin katin zaɓe abu ne mai matuƙar mahimmanci da ya zamo wajibi ga kowane ɗan ƙasa. Maza hanzarta ka mallaki naka domin mu gudu tare mu tsira tare.
Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
To baki ɗaya da haka ne shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Ahmad Rabiu Ja'in da kuma shugaban sashin al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasayi, Abdulkadir Yusuf Gwarzo da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.